Bismillahirrahmanirrahim. Inuwata da ta gabata. Babi na 14. Masoyanmu masu bibiyar mu a kullum, ina daɗa tunasar da ku kar ku manta ku ɗan yi mana rubutun nan, wato comment. Sannan kuma sai ku je ku ɗan yi mana liking. Sannan sai kuma ku yi sharing. Kun ga kuka yi hakan zai faranta ranmu, za mu ji daɗi. Idan ba ku manta ba kuma, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa Dr. Hanna ta yi saurin cire ƙarin ruwan da aka yi mata. Ta zo ta tsaya kusa da ni, muna ci gaba da kallon ikon Allah. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Menene abin yi? Na tambayi ta, don tuni zuciyata ta soma bugawa. Dan na lura Alhaji Hamza ba shi kaɗai ba ne. Dr. Hanna na shirin yin magana, sai kuma ta yi shiru tana min alama da ido. Na kalli ƙasa sai na ga wani ɗan ƙaramin hankaka ya shigo ta ƙarƙashin ƙofa. Kafin ƙiftawar ido, ya rikiɗe ya koma Alhaji Hamza da wani ƙaho a tsakiyar goshinsa babu kyawun gani. Dr. Hanna yake kallo yana yi mata murmushi haɗi da juya ido. Sai na ga ta yi saurin riƙe wuyanta, yayin da idanuwanta kuma suka firfito waje. Uban me kake yi mata? Na faɗa da niyyar shaƙe Alhaji Hamza ɗin. Sai kuwa kafin na isa ga jikinsa, na ji an kawo min naushi a ciki, na faɗi ƙasa warwas. Ina jin azabar na game dukkan sassan jikina. Daga inda nake kwance na ga lokacin da Dr. Hanna ta murza awarwaranta, nan take haske ya fita. Da sauri Alhaji Hamza ya yi baya, yayin da ita kuma ta zube kusa da ni tana mai da numfashi. Alhaji Hamza ya soma canza fuska kenan, kafin kuma mu ji wata hargowar kamar ta dabbar daji. Yanda gurnanin ke da bala'in ƙarfi ya sa hatta ɗakin da muke ciki ya soma yin rawa. Tsoro ƙarara ya bayyana a fuskar Alhaji Hamza. Ya soma ja da baya har ya dangane ga bango. Dr. Hanna ta ƙyafito ni tana yi min nuni da gadon da Mamma ke kwance. Tsabar tsoro jikina ya ɗauki rawa. Ina kallon yadda uwa mahaifiyata ta canza, ta rikiɗe ta koma kamar zombie. Idanuwanta fari ƙal, gashin kanta ya wani mimmiƙe. Haka jijiyoyin kanta ma sun fito raɗau. Bakinta kuma yana ɗauke da zaƙo-zaƙon haƙora. Sai ƙara buɗe shi take tana wani gurnani. Kafin ta bar gadon ba tare da ƙafafuwanta sun taɓa ƙasa ba. Murya a hasale take cewa, "Menene baiwar Allah nan ta yi muku? Duk yadda aka so a ceto ta a raba ta daga ƙangin rayuwa, shi ne kuka ƙara mayar da ita? Hakan bai yi muku ba. Shi ne aka wakilta ka ka zo nan? Kai ne tantiri kenan kaf cikinsu? Ka san wane ne ni? Uban 'yan banza ne a tsaye a gabanka. Ka fara ta kaina kafin ka kai gare su." Alhaji Hamza murya na rawa ya ce, Ka yi haƙuri." Bai ƙarasa faɗa ba, Mamma ko a ce spirit ɗin da ke jikinta ya ƙara wa bakinta faɗi kafin ya cafko Alhaji Hamza ya haɗiye shi muƙut. Tamkar yadda ake shan magani. A tare muka saki wani ihu ni da Dr. Hanna, wacce tuni ta suma a nan take. Yayin da ni kuma nake kallon Mamma, wacce na yarda kuma na lamunce. Ruhin garjejen ƙato ne a gangar jikinta. A gaban idanuwana ta soma rikiɗewa ta dawo normal. Sai kuma lu ta koma yanda take tana baccinta kamar babu abin da ya faru. Inda Alhaji Hamza ya tsaye a ɗazu na duba, ko takalminsa babu balantana mai kama da shi. Da ƙyar na aro jarumtata na je na ɗauko ruwa a firij na zuba wa Dr. Hanna. Ta ja ajiyar zuciya tana mai furta cewa, "Duk yanda na fuskanci rayuwa a duniyar ɓoye, ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Alhaji, na ce mafarki na yi ko kuwa gaske ne?" Da gaske ne, babu wani mafarki. Ni nan duk jikina yi sanyi, na ba ta amsa ina kallon Mama, wacce ke baccinta kamar ba ita ce ta haɗiye ɗan mutum ba a yanzu.
Dr. Hanna ta miƙe tsaye tana zubawa Mamma na mujiya. Wane ne a jikin Mamma? Wai ni kike tambaya? To ni da waye a ɗakin? A tare da ke fa muke. Duk inda na saka ƙafa ke ma sai kin saka, ta yaya za ki tambaye ni kuma? Ayar tambayar ita ce, ina ruhin Mamma yake? Ta ce, yana can a rufe, ba mu ci nasara ba. Na ce, ya za a yi ki ce haka alhalin a gaban idanuwa na hasken cikin awarwaron hannunki ya dinga shiga idanuwanta? Dr. Hanna ta dube ni da kyau kafin ta ce, kawai ka yadda da ni, wannan ba Mamma ba ce, wani spirit ɗin ne. To in haka ne, menene dalilinsa na shiga gangar jikin da ba tasa ba? Ta ya ma ake yin haka? A tsoro na guda ne, kar a ce ruhin aljanna ya shige ta. A tsoro na guda ne, kar a ce ruhin aljanna ya shige ta. Kaga in haka ne kuwa akwai babbar matsala. Da sauri na ce, matsalar me? Ta ce da zarar ya fita, igiyar numfashin Mamma za ta katse, ajalinta na gaske ya zo kenan. Shiru na yi ina kallonta, na kasa cewa komai, zuciyata sai bugawa take yi. Yayin da kuma nake jin haushin kaina. Da a ce ban zama mayan kuɗi ba, da yanzu Mamma bata shiga wannan halin ba. A wannan daren dai haka muka yi shi a tsorace cikin rashin jin daɗi. Bayan mun gama sallar asuba likita ya zo ya duba mama. Sai kuma ya yi ta mamakin yadda har yanzu bata farka ba. Don har tambayar mu ya muka ce a'a, ko sau ɗaya bata farka ba. Bayan fitarsa na ce wa Dr. Hanna, to amma ai ta tashi. Ta yi min wani kallo kafin ta ce, wa ya faɗa ma ita ce? Na dafa kai na ce, ni fa na kusa zama mahaukaci. To haka za mu yi ta gadin gangar jikinta alhalin ba ita ba ce? Dr. Hanna ce ta ce, shawara ita ce kawai mu wuce da ita gida. Sai na ci gaba da kulawa da shi. Da alamu bai da lafiya. In ya warke na san zai fara amfani da gangar jikin. Dariya na so mai. Ita kuma sai ta haɗe rai tana turo baki. Au, dariya ma kake ko? Abin ne nake jin shi kamar shirin fim. Amma babu damuwa. Yadda kika ce haka za a yi, bari na je na yi wa likita bayani. Ina gama faɗar hakan na fita muka tattauna da likitan. Bayan na biya kuɗin aiki aka ɗauko Mamma aka sa ta cikin motar ambulance zuwa gida. Da taimakonsa aka kai Mamma har can ɗakin da na ware a matsayin asibitin gidana. Riyam ta tsaye tana kallo na da tarin tambayoyi a kan fuskarta. Sai dai bata ce komai ba, ta koma wajen baƙinta da ta yi. Cike da ƙwarewa, Dr. Hanna ta soma jona danjoji na na'ura a jikin Mamma. Ta ƙara saita komai ta yadda da zarar ta farka za su yi kuka kafin mu fito. Kai tsaye ɗakina na wuce na fara ƙoƙarin rage kayana. Sai dai wani abun mamaki daban al'ajabi shine ya katse min hanzari. Na tsaya a gaban madubi amma sam babu fuskata a ciki. Hankali tashe nake sake kallon kaina a madubin. Ga dan gangar jikina a tsaye ƙiƙam, amma sam ita fuskata babu ita. Ina shirin gusawa ne ma na sake lura. Hatta kayan jikina sun canza daga asalin kalarsu sun koma baƙin ƙirin. Jikina har rawa yake, na fita da sauri ina ƙwala kiran da Dr. Hanna. Da sauri ta fito kamar an je hota. Yayin da ma'aikatan gidan ma duk suka firfito suna kallo na. Ita kuwa uwar gayyar, wato Riyam, tuni ta haɗe fuska. Idanuwanta sun ƙanƙance, a shirye take da ta soma surfa ruwan bala'i. Kun ga kowa ya koma bakin aikinsa. Na furta ina kallon masu yi min hidima. Ko baki ban rufe ba duk suka watse, sai ya zamana sai mu mu uku muka yi saura. Lafiya, me ta yi ma? Wato da a ce ban yi saurin sallamar baƙina ba, da haka za su zo su ganka kana ta faman kiran wata bare ba ni ba ko? Riyam ta faɗa cikin ɓacin rai tana hararar Dr. Hanna, wacce ta yi tsaye ƙiƙam tana yin murmushi. Kin ga Riyam, ban da lokacin bala'inki, Dr. Hanna, zo ki ga wani sabon al'amarin da ya same ni kuma. Na furta ina mai shirin kamo hannunta. Da sauri Riyam ta zo ta shiga tsakaninmu ta ce, Ja'far, wai me ke damunka ne?
Hannunta zaka kama ko menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har akwai wacce kake iya faɗa wa damuwarka kafin ni matarka ta sunna? Na dafa kaina na jiyo ina mai cewa, ke ma za ki iya zuwa in hankalinki zai ɗauka. Dr. Hanna, biyo baya na please. Ina shiga ɗaki su ma suka shigo, dukkaninsu su biyun. Bedroom ɗina na wuce da su. Na je na yi tsaye a gaban madubi na ce, zo ki ga. Yanzu har da Riyam sai da ta matso tana mai cewa, menene kuma? Dr. Hanna kuma cewa ta, tabbas babu fuskarka a jikin madubin nan. Wannan na nufin kurwarka na cikin garari. Riyam ta saki ƙara tana ja da baya cike da tsoro. Na je gare ta na rungume ta, ita kuma sai kuka take. Kin ga dalilin da ya sa ban kira da ke ɗin ba ko? Dr. Hanna ce za ta zame min fitila. In babu ita dukkan lamari na caɓe min za su yi. Ki koma ɗakin ki please. Na faɗa cike da kulawa. Bayan ta fita ne na dubi Dr. Hanna, wacce ita ma take nuna min kishinta ƙarara, na ce, don Allah ki yi haƙuri, babu wannan lokacin na ƙorafi, ki bani mafita. Ta turo baki ta ce, dole sai ka je can wurinsu, don tuni ka zama cikin tsaginsu. Saura ƙiris su soya maka fuska daga mutum zuwa dabbar da za ka dinga rikiɗa kana ɗaukar siffarta. In na ce ban ji tsoro ba tom na yi ƙarya. Ta yaya ma ba zan ji tsoron ba? Zancen ƙungiyar asiri ne take yi min. Al'amarin da sam babu tausayi balantana imani a ciki. Yanda zan yi zaki sanar da ni, na faɗa a rikice. Dr. Hanna ce ta ce, ka tambayi shi Alhaji Hamza. In mutum na son ganin shugabansu ya ake yi? Dole fa kuna da buƙatar ganin juna. Dan in ka yi wasa za ka tsinci kanka ne lintsin-lintsim a cikinsu. Wani Alhaji Hamza? Kin manta da ya mutu? Ni dai a canza wata shawarar, ban son na ƙara zuwa waccan duniyar. Na faɗa ina mai ƙure ta da ido. Shiru ta na wani ɗan lokaci kafin ta ce, wai a duniya akwai abin da Alƙur'ani ya gagara? Na girgiza kai na ce, a'a, babu shi. To me zai hana mu je gun malaman ruƙuyya tunda al'amarin ya shafi aljanu ne? In haka ne kawai mu je gurin Abu Annas, tunda duk Kamaru babu wanda bai san shi ba. Oke, ka shiga kai wanka sai mu je, cewar Dr. Hanna. Na ce, wanne irin wanka? Ina cikin wannan halin? Sai ce min te, karfa ka manta tafiya ce mai tsayi. Don Allah mu je hakan nan, na faɗa ina ɗaukar key ɗin motata. A dole Dr. Hanna ta je ta ɗauko hijabinta muka fita tare da ɗaukar hanya. Ya zancen Umma, kun yi waya da su ne? Ta tambaye ni ina tsaka da tuƙi. Na ce eh. Na samu saƙon imel tuntuni sun sauka. Ina son na sanar da ke abubuwan ne duk suka cakule min. Zan sa a saya wa Umma waya da layin ƙasar, da yanda za mu dinga samun labarin su kai tsaye. Allah ya dafa mana ya shige mana gaba. Amin. Sai da muka kwashe awanni 2 a hanya kafin mu isa. Sosai wurin ke da mutane. Wasu sun samu ganinsa, wasu kuma suna zaman jira. Muna fitowa daga mota na ji an ce, me ya kawo ka wurina? Kenan baka ji kashedin da na yi maka ba? Dr. Hanna ce ta yi min nuni da inda maganar ke fitowa. Abu Annas ne a tsaye ya kafe ni da ido. Ina shirin gaishe shi ya katse min hanzari tare da cewa, dakata, ba da kai nake ba. Shi na laɓa cikin kwanyarka nake son ya ban amsa. Na juya na kalli Dr. Hanna, ta saka min murmushi irin na kamar mun yi nasara kafin ta ce, ka nutsu kawai. Na jinjina kai kafin na maida duba na ga Abu Annas, wanda tuni ya so mai min karatu. Can kuma ya tsaya ya ce, jiji da kan naka har yanzu yana nan kenan? Ba za ka yi magana ba sai na baza ma matsaloli? Shiru kake ji har yanzu. Abu Annas ya ɗaga murya sosai yana karatun ya buɗe gorar ruwan da ke hannunsa. Ya cika tafi ya watso min su a fuska. Na ja wata muguwar ajiyar zuciya. Daga bisani na soma jin ana yi min tafiya a cikin kwanya. Ina jin abubuwa na saukowa ƙasa ta wurin hancina, na soma ƙoƙarin fyace shi. Sai dai ina, ashe yanzu ma abin zai fara.
Kamar wanda aka jona wa wutar lantarki haka na soma ji. Wasu abubuwa ne kamar mafarki kamar gaske suke faruwa da ni. Na dai tsinci kaina a ƙasa ina birgima ba tare da na san lokacin da na faɗin ba. Malam kuwa sai ruwan ayoyi yake yi min babu sassauci. Ina ji ina gani amma ban san me ake cewa ba. Lokutan da ruƙiyar ta ɗauka ba na iya ƙa'ide shi ba, sai dai na ce alhamdulillah. Bayan na dawo normal ne sannan Abu Annas ya mana iso zuwa ɗakin da yake ganawa da mutane. Kan kafet muka zauna, nasiha ya some min da ta shafi ƙungiyar asiri. Matasa da dama ba su son yin aiki amma suna son kuɗi. Ban san me ya haɗa ka da wannan spirit ɗin ba. Sosai muka san juna da shi, mugu ne sosai. An sha kawo min majinyatan da ya jefa rayuwarsu a tsafi. Wannan ɗin dai shine wakilin ƙungiyar. Faɗa min kai menene ya ja ra'ayinka har haka? Ya tambaye ni, sai dai kafin kuma na basa amsa ya dubi Dr. Hanna da kyau ya ce, ‘yata, me yake yi kuma da wannan awarwaron a hannunki? Dr. Hanna ta kalle ni kafin ta ce, yana da alaƙa da abin da ke bibiyar shi. Ta faɗa tana nuno ni. Murmushi ya irin nasu na manya kafin ya ce, duk wannan tarkon shaiɗanu ne. Da yawan mutane suna zaɓar yin rayuwar ɓoyayyar duniya don faranta ran 'ya'yansu, wasu kuma wai don baiwa ahali kariya ba tare da sansan shirka ba ce. Saka wannan abin a hannunki tamkar kiranye ne kike yi ga duk wasu miyagu. Cire shi shine yafi zama alkhairi a gare ki. Dr. Hanna ta girgiza kai ta ce ruhin mamma ne a ciki. Ya gyara zama sannan ya ce a yi min ƙarin bayani. Ni ma zaman na gyara na soma bashi labari tiryan tiryan. Sosai na ga ya razana, fuskarsa ta yi ja alamun ɓacin rai kafin ya ce, ta yaya za ku bari shaiɗani ya zauna a jikin mahaifiyarku? Wa ya faɗa muku in mutum ya haura shekaru 2 a can zai dawo ya ci gaba da rayuwa a wannan duniyar? Ita ma wannan ɗin Hannatun da a ce ta ɗauki tsawon lokaci to da tabbas ba za ta dawo nan ba. Ina so ku sa a ranku mahaifiyarku ta rasu. Ta wannan hanyar ce kawai za ku iya tseratar da ita. Miƙo min awarwaron. Wannan karan sai da Dr. Hannatu ta dube ni so take na bata oke kafin ta cire. Kun zaɓi ku yi shirka akan abin da ya zama ba tabbas ba ne ta dawo gare ku? Abu Annas ya sake faɗa. Cire ki basa, na faɗa zuciyata na dokawa. Dr. Hanna ta fara ƙoƙarin cire awarwaron sai dai fa ya ƙi fita. Abu Annas ya saki murmushi ya soma karanta wasu ayoyi kafin ya ce, ina jiran ki yi magana ko kuma na saɓa miki. Ina wasa da ku ne? Hasken awarwaron ya soma ɗauka kafin muryar Mamma ta soma yin magana. Kar ka cutar da ni. Ya nake jin murya biyu ta game wuri guda? Abu Annas ya tambaya. Shiru babu amsa har sai da ya tambaya ta biyu sannan aka ce ni ce. A wannan hatta mu sai da muka ji muryar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi maganina don kawai ki tara samari, ki dinga yaudarar su.